Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu 'yan garkuwa guda biyu waɗanda cikin labaransu da yadda aka kama su akwai darasi. Akwai darasi gare mu mu talakawa waɗanda kullum zaluncin 'yan garkuwa yana ƙarewa ne akan ɗaiɗaikunmu. Ita kuma hukuma wacce ta san, wato ta san halin da 'yan ƙasa suke ciki, kuma ita ta san hanyoyin da ya dace abu domin magance matsalar, amma kuma irin waɗannan matsaloli ke ci gaba da faruwa, to ta sani cewa mutane suna ƙara wayewa, tunaninsu yana ƙara buɗewa, suna gane cewa ba a damu da su ba ne, shi yasa ba a ga bayan 'yan ta'adda 'yan garkuwa ba. Irin waɗannan labaran suna ba da hasken abubuwa da yawa waɗanda aka basu da a cikin duhu. Misali, wannan na farko wanda zan gabatar muku wani ɗan fulanin daji ne ko ɗan garkuwa aka kama shi yana iƙirarin cewar ya ɗauki bindiga ta mahaifinsa, kusan ya ce ta haife shi ma bindigar. A taƙaice dai ga dattaye a wajen mahaifinsa. Bari in sanya muku ji labari daga farko har ƙarshe ku fahimci sirrin da ke cikin maganganun wannan bawan Allah.
Malam, menene sunanka?
Sunana Misa.
Misa waye?
Misa Julde.
Misa Julde. Shekarunka nawa?
Shekaruna 20.
Kana wani gari?
Ina Jongore.
Me yarenka?
Kiri.
Jangore wani Jangore ɗaya? Jangore Funa Mayo ko Jangore?
Jongore Funa Mayo.
Jangore Funa Mayo. Menene kai aka kama ka?
Na yi kidnapping ne aka kama ni.
Ka yi kidnapping. Kun yi kidnapping nawa?
Kidnapping guda ɗaya ne, Bajafu ne.
Bajahu ne?
Eh.
Menene sunan shi?
Ibrahim.
Yana wani gari? A wani gari kuka yi kidnapping nashi?
Yana Jongore.
Yana Jangore.
Eh.
Nawa kuka karɓa hannunsa?
Miliyan 2.
Miliyan 2. Nawa ne aka baka a cikin miliyan 2?
200.
200,000 kenan. Sannan da wasu irin bindigogi kuke wannan aiki?
G3 da wannan kan ban san sunan shi ba.
Ɗaya ɗaya single kenan, ɗan ƙaramin nan.
Eh.
Eh? Da shi kuke aiki?
Eh.
A ina ne kuka samu wannan bindiga? Bindigan nawa ne? Naka ne ko nawa?
Bindigan na kafin na haife ni ma na same shi.
Yanzu kan dai kai ne da ka gaji bindigan, naka ne?
Eh.
Naka ne bindigan?
Eh.
Ka gada a wurin wa?
Na gada wurin babana.
A wurin babanka. A ina ne kuke samun 'ya'ya? Wato alburushi kenan da kuke amfani da shi.
A wurin manyan mu muke samun 'ya'yan arɗawa.
Su waye manyan ku? Kamar wa da wa arɗabanku?
Eh, Ardo Sahe ba.
A wurin waye?
Ardo Sahe.
A wurin Ardo Sahe.
Eh.
Kun sai alburushi na a wurin sa ya kai kamar sau nawa?
Sau biyu.
Kun sai ya kai kamar sau biyu.
Eh.
To, ba damuwa, idan muna buƙatar wani karin bayani za mu neme ka. Mun gode.
Sirrin da ke cikin jawabin wannan bawan Allah shine yanda ya ambaci cewa a wajen mahaifinsa ya gaji wannan bindiga ɗin. Wannan yana nuna maka wani tsohon tarihi kenan. Fulanin daji sun daɗe suna, ko in ce ire-iren waɗannan mutanen sun daɗe suna mallakar makamai ta ƙarƙashin ƙasa, ko mu ce ta hanyar da doka bata yarda da ita ba. Ɗaya kenan. To idan muka ɗauki wannan lamba ta ɗayan da muka yi magana a kai, za mu gane cewa ta'addanci na wato ko garkuwa da mutane da sauransu wani abu ne wanda tun tun shekaru da dama a baya aka ba da ƙofa da aka yi sakaci na barin bodoji a buɗe, ko kuma wasu daga cikin jami'an tsaro za a zo da kaya a wuce a ba su ɗan na goro. To wannan duk yana cikin abin da ya asasa mana waɗannan matsaloli. Sirri na biyu daga cikin maganganunsa, harɗoɗi da ya ce harɗoɗinsu ne suke ba su wajen suke sayan alburusai. Ta aka yi mutumin da yake cikin jeji, yanzu in ku duba wannan sunan bindigar ma da ya amfani da ita ya je ta'addancin bai sani ba, bai san sunanta ba, jahili ne gaba da baya, bai san komai ba. To hoton da wannan zai baku shine waɗannan mutanen kawai kwangilarsu ake ɗauka. Akwai wasu maciya amana, wasu azzalumai waɗanda suke so su haddasa sharri a cikin mutane. Su kuma ma'abota ilimi ne, ma'abota sani ne, ma'abota safara ne, waɗanda sun san yadda za su fita wata ƙasa su ɗebo irin waɗannan miyagun makamai su kawo su. To abin tambaya, ta yaya aka yi har hukuma ta yi sakacin da ake cinikin alburusai a Najeriya irin yadda ake cinikin gyaɗa? 'Yan ta'adda sun mallaki bindigogi kuma sun san inda za su je su sayi alburushi wanda za su iya amfani da shi wajen yin ayyukan garkuwa. Duk wannan yana cikin abubuwan da ya kamata mutane su lura da su kuma su gane irin wasan da ake yi da rayukansu a cikin matsalar tsaro a ƙasar nan.
Ba ina tuhumar gwamnati ne da ɗaurewa ƙarya gindi ba, amma kuma ina nuna kuskuren da hukuma take yi wajen ƙyale abubuwa ƙanana su riƙa gawurta. Abu ɗan ƙanƙane da aka rena sai ya girma ya zama babba. Matsalar tsaron Najeriya ta faru ne ta inda ba a zato, kuma abin yake ta gawurta, yake ta gawurta. To don haka idan ana so a samu zaman lafiya a Najeriya shine a riƙa kawar da duk wanda aka samu ya mallaki makami ta hanyar da bata dace ba kuma ya amfani da shi wajen yin aikin ta'addanci. Irin waɗannan mutanen ba su cancanci su ci gaba da rayuwa ba. Ku duba yadda yake magana hankalinsa kwance, in ma na da wata damuwa kaɗan ce. Ba damuwa ce wacce mutum zai ji ba saboda ya san zai bar duniya, a'a, damuwa ce kawai irin wadda kowane mutum yake ji idan ya san za a raba shi da iyalansa da mahallinsa na ɗan wani lokaci. Saboda da yawa daga cikin waɗannan mutanen za ka ji an kama mutum, an zo an bujuro da shi, sai ka ji an jima kuma sai ka ji an ce ai an taɓa kama irinsa. Irin waɗannan rahotannin suna nan suna yawo, bidiyoyin suna nan suna yawo. Allah kyauta. Sannan ga wata alamar tambayar, yanda ya ambaci cewa sun yi wannan garkuwa an ba su naira miliyan 2, a cikin miliyan 2 an ba shi 200,000. Su waye suka tafi da kaso mai tsoka a cikin waɗannan kuɗaɗen? Dole yana da iyayen gida, yana da waɗanda suke sa su suke yi, su kawai karnukan farauta ne. To kaga ya kamata a zaƙulo iyayen gidan nasu, a kama su, a hukunta su, ko su waye ne. Bari mu tafi kan labarin 'yan garkuwa na gaba waɗanda aka kama su a jihar Gombe. Su kuma waɗannan sun karɓi kuɗin fansa, duk da sun karɓi kuɗin fansa ɗin ba su haƙura ba, ciko ne za a ba su. Wajen karɓar cikon ne aka yi ram da ɗaya daga cikinsu. Bari in sanya muku yadda aka zanta da uban tafiya ɗin wanda shine jagoran ɗayan, yana mai ba da labarin abubuwan da suka faru. A ƙarshe dai ya alakanta abin da ya faru da ƙaddara kamar yadda sauran 'yan uwansa suke alakantawa.
Idu.
Kai ɗan ina ne?
Ni asali na mutumin Darazo ne.
Darazo, jihar Bauchi?
Eh.
To, ga ka a hannun 'yan sanda, ana tuhuman ku da laifin yin garkuwa da mutane da kuma karɓan kuɗi, wanda akwai maganan naira miliyan 4, akwai kuma maganan 400,000 daga baya.
Eh.
Ya abun yake?
Eh, akan wannan lamarin lalle abun ya faru tun azumi. Ina ganin 15 ga watan azumi. Aka kira ni lokacin wani bawan Allah mai sunan Tambaya ya kira ni. To akwai wani yaro ana kiran shi Dogo, shi ne ya kawo Taji da shi akwai wasu baƙi a nan a wajen yankin Bantaje. Mu zo mu ɗauko su.
To jama'a masu tafiye-tafiye sai a yi hattara, kun ji waɗannan bayan Allah daga zuwa bakunta sun samu wani ya musu shune. To akwai maciya amana, da haka dole mutum ya san sirri, ya riƙa riƙe sirri. Ko da ka je bakunta kaka saki jiki da mutane, ko da wanda ka yarda da shi ne ka yi taka tsantsan, saboda mutane sun ɓaci da ayyukan cin amana. Sannan kuma a nan zance 'yan ta'adda a cikinmu suna da yawa, domin irin waɗannan masu shune ɗin su ne haƙiƙanin 'yan ta'adda. Masu ɗaukar makamin kamar waɗannan masu shunan su suke haifar da su. To kaga kenan zage-zage wani lokacin da ake wa hukuma kamar alhakinta ake ɗauka. Idan tana da nata kuskuren, mu ma mutane muna da namu kuskuren. Saboda mutum ya samu ɗan ƙanƙanin abu yana iya jefa ɗan uwansa cikin wahala. Sannan gaba ɗaya waɗannan 'yan garkuwar da ake tattauna da su, ku kalle su kuma ku saurari maganganun su, za ku fahimci cewa ba su wani ƙware a aikin garkuwar ba, wato wani yanayi ne na rashin imani da gurɓacewar lokacin da ake ciki yanzu da yawaita irin waɗannan abubuwan suka mai da abin kamar yayi suka faɗa su, yanda wasu suka faɗa wuta su ma sun faɗa, yanda wasu suka halaka su ma sun halaka. To wannan kaɗan daga cikin illar da ke tattare da ƙin yin hukunci kenan. Bari mu ci gaba da jin sauraron jawaban wannan ɗan garkuwa.
Bantaje jihar ina?
Taraba. To shi ne da muka je sai daga su Tambaya suka kawo ƙarafuna guda uku. AK-47 guda uku. To shi ne wannan suka ɗauke mu suka kai mu muka je muka kamo wannan Bafulatani muka taho da shi. Muna zaune da shi muka daidaita da shi kuɗi dai naira miliyan 4. Amma muna tare da shi ne kwanansa 2 a hannunmu muka sake shi, muka karɓi miliyan 4 daga baya. Bayan nan an kwana biyu, a yanzu shi ne sai na tura wa Aminu layinsu. Na ce to gashi. To shi ne Aminu sai daidaita da su akan 400,000. Suka turo naira 100,000 sai ya tura mun 90,000 akan zai karɓi sauran kuɗin. Sai na ji an kama shi.
To.
Shekara nawa kana wannan aikin?
Ina zuwa. Ka ce waɗanda suka kawo maka makamai AK-47 da waye da waye?
Tambaya, akwai Turkandi, akwai Dogo, akwai Dabbo, sai ni.
Su a ina suke da zama?
Duk suna yankin Shan ne, makiyaya ne masu yawo da dabbobi ne.
To su ne suka ba ku sannan suka nuna muku mutanen ku?
Eh, da su muka yi aikin.
To yanzu ga ka a hannun 'yan sanda, kuma ga me yasa bayan kun karɓi miliyan 4 ka sake tura numban su ga shi Aminu?
Eh, matsala ne, asiri ne zai tonu ne. Dole in asiri na da ba zai tonu ba, da na yi haƙuri da watakila da na sha.
Da wancan miliyan 4?
Da ƙila ba za a kama ni, amma da asiri na ya tonu sai na tuna da wancan kuma sai Allah ya kama ni.
Ka taɓa zuwa fursuna?
Na taɓa zuwa fursuna.
Sau nawa?
Sau ɗaya.
Laifin me kai a lokacin?
Eh, ana tuhuma na armed robbery.
To a lokacin an yanke ma hukunci shekara nawa?
Eh, an yanke min hukunci shekara 7.
Ka yi su ka gama?
Eh, na yi su.
To a ina kuka haɗu da Aminu ne?
Aminu haɗuwa da shi lalle na san shi a garin nan, na zauna a Arawa, amma na same shi a gidan yari lokacin.
To a can ne kuka tattauna kuma za ku ci gaba da alaƙa kenan koya?
An kai daɗe a can ba mu tattauna komai ba. A nan dai dama ina da layin sa da na fita dai muna waya da shi. To muna cikin waya da shi haka dai muna alaƙa da waya da shi dai. To haka dai wani lokaci ya shigar da ɗan damuwansa na wani case, wurin da aka kama shi an sa masa ankwa za a kawo shi a prison akan 50,000. Na tura masa wannan 50,000 ɗin nan aka sake shi. A gani.
To yanzu ga ka ga Aminu duka kuna hannun 'yan sanda. Me za ka ce?
To yanzu abin da zan gaya dai jama'a dai yanzu sai dai kawai dai abin da zan ce wa jama'a sai dai kawai mu ce mun gode wa Allah. Duk abin da ya faru da kai da daɗi da babu daɗi ka gode wa Allah. Dole Allah za ka gode wa. Ba ka da wani dubara. Dama wannan lamarin dama kana ganin kai shege ne in can kana abunka, amma in ka riga ka shiga hannu kai ba komi ba ne ba, sai ka zama abun tausayi.
To kun ga irin yadda suke marerecewa duk lokacin da suka zo hannu, wani lokacin su ce kaddara ce, wani lokacin kuma kaji suna yin wa'azi, duk da yake ana neman su faɗi me za su faɗa wa masu hali irin nasu. To amma inda suke magana Allah sa da gaske, shi dai wannan kamar ya karaya, Allah ya sa da gaske yake, Allah ya sa da gaske yake yi.
To ya aka yi ka samu wandon mobile police, wandon uniform na 'yan sandan Mopol?
Eh, wannan wandon na wani yaro ne ya ɗinka shi ya sayar mun da shi.
Nawa?
Naira 18,500.
To ga igiya ga wuƙa duka.
Eh, igiyan nan an ɗauko ta a cikin gidana a can a Kano. Kuma igiyan da na rage ne ina amfani da ita, ina na shanya ne wanda ta rage dama guda biyu ne igiyoyin na gitta a cikin gidana. Sai na yanke na ajiye su a ƙarƙashin gado. To shine da aka je sashi aka tattaro su a matsayin su nake ɗaure mutane da su.
Wuƙar fa?
Wuƙa na yankan albasa ne da fere doya ne in za a dafa.
To amma ya aka yi ka koma Kano da zama bayan kai ka ce kai ɗan Darazo ne kuma kana da zama a nan Gombe?
Eh, muna da dangi a Kano nan sun fi mutum 50 saboda mun almajiranci a gurin tun a can ma aka haife mu ma ɗan Batta. Kuma abun da ya sa na baro Taraban da muka yi wannan laifin, wani daga cikinsu sai ya ɓoye bindiga. To daga baya sai ta koma laifi a kaina, ni za a kashe ni. Shine sanadiyar ma duk da ya kama sassabe na gudu na koma Kano.
Suwa za su kashe ka akan ɓoye bindiga?
Su wannan da muka yi aiki da su, su Tamba da su Turkandi su Dogo, su suka ce za su kashe ni.
To da farko idan muka duba wancan batu da ya ambata na uniform da aka kama na Mopol a tattare da shi cewa wani yaro ne ɗinka masa, dole za a kamo wannan yaron. To amma wani hukunci za a yi masa? Dole ne hukuma ta riƙa hukunci mai tsauri ga duk wanda aka samu yana iya ɗinka uniform na soja ko na 'yan sanda iri ɗaya ya riƙa sayarwa da waɗanda ba jami'an tsaro ba. Shi ma ɗan ta'adda ne, dole a masa hukunci irin wanda ake yi wa 'yan ta'adda. Kuma kada ya zama wani horo ne mai sauƙi, ya zama horo ne mai tsanani, kuma duniya ta sani domin ya zama darasi ga 'yan bayansa. Sannan abin da ya ambata na cewa ainihin wato ko yayi wancan laifi a Taraba, sannan an zo gidansa na Kano, ga kuma dalilin da ya sa ya gudo, an sami igiya da wuƙa aka zaci cewa yana yin garkuwa da su ne. Wannan abu ne da kawai bincike shi zai tabbatar da shi, ko ma wani abu ne da sai dai a lahira a iya sanin me hakikanin gaskiya. Domin idan suka kama mutane sukan ɗaure su. Da ba abin mamaki ba ne tunda dai a inda ya shahara da laifin ba a Kano ba ne, a can ne. To kaga wannan akwai ƙanshin gaskiyar cewa wato wannan igiya ta tanade ta ne, igiyar shanya ce, wuƙa kuma ta yankan doya ce kamar da ya ambata. Sai dai a iya tuhumar cewa watakila ya tanade su ne domin yana so ya wata garkuwar a Kano din ma. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu ci gaba da jin jawabansa.
To shine suka yaɗa duk wanda Bafulatani mai harkar nan, duk wanda ya ganni ko ina ne aka ji labari a faɗa a samu a kama ni. To shi yasa na gudu cikin gari kawai na zauna. To shi yasa abuna da ƙarya na ta ƙare ni ma na koma irin dai zan hikima na dai in samu abun da zan rufa kaina asiri ta waya.
Yanzu sau nawa ana wannan irin laifin da kai na garkuwa da mutane da karɓan kuɗin fansa?
Ka tuna a hankali sai ka mana bayani.
Eh, ranka ya daɗe, iya tunani na gama tunani na, saboda ban daɗe da fita daga gidan yari ba ne ba. Da na je ma an iya yadda da ni. Kowanne ka san mun shiga gidan yari, in mun fita ana gani kamar mu muna tare da ma'aikani, ba Fulatani ba zai taɓa yadda da kai ba sai an gama kiwon hankalinka. To shine lokacin da na je gurin da ana kiwon hankalina, daga lokacin sai aka faɗa wannan, sai aka kira ni, aka ce mun to in zo mu ci abinci. To shine sai na je.
Akan an yadda kenan ba za ka fallasa
Eh, ba zan fallasa ba. Abillah, shine kawai yaran abin da na sani, ranka daɗe.
To shi kenan. Allah sa.
To ai kuwa kyautuwa duk mutumin da aka ce ya yi zaman gidan yari, in ya fito ya shiga taitayinsa. To kaga wancan laifin da suka aikata shiga gidan yari, kaga bai koya masa darasi ba. To idan wannan ya tabbata, to kaga wanda ya cancanci ya laifi irin wanda ya cancanta a da shi daga ban ƙasa, idan ya fito ya ƙara yin wani laifin, ba wanda za a zarga sai hukuma. Da haka dole ne hukuma ta riƙa zartar da hukunci akan duk wanda ya cancanci kisan kai. Duk da ke wannan laifin da ya ce yayi a baya ba wai laifi ne da ya ce ya kashe wani ba, balle a ce ya yi kisa kuma an sake shi. Amma dai misali ne muke bayarwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.